سنين وازدادوا تسعا، ولله أعلم بما لبثتم، له غيب السماوات والأرض.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
لا يشرك في كتاب ربك
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم وتابعين والتابع بإحسان إلى يوم الدين.
لا تعد عينك واتبع وكان
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومن شاء فليكفر.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد.
يغيث
A malamai na cikin wannan gida na mai tarin albarka da shenai da sharifai da yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وفجرنا
A dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira ga aminci a ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban shugabanni, shugaban kyawawa, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, shugaban masu kyauta, shugaba a gurin bin Allah,
بالذي ثم بالله إن تراني
a wanda bai taɓa saba maka ba,
وأذن ربي أن يؤتيني خيرا ويرسل عليها
a manzon tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayansa da sahabbansa baki ɗaya, da dukkanin waɗanda suka ba da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyarsu wajen yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
على عروشها ينصرن من دون
A magabatanmu, malaman da suka gabace mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ka albarkaci rayuwarsu ta duniya da lahira.
هنالك وشلناهم ولم نقدر
A ‘yan uwa masu albarka, yau ma
لقد جئتمونا كما ولم
wani sirri ne a gagarumi da ya dace a ce mun kawo shi, saboda duk wani abu na rayuwa matuƙar babu ilimi, to wannan abun ba za a ji daɗinsa ba.
ووضع ما لي هذا خبيرة إلا وإذ قلنا للملائكة
Shi yasa Bahaushe yake cewa ilimi shine gishirin zaman duniya, to ba duniya kawai ba, har ma lahirar.
ربي أفتتخذون
Idan kuma ka koma a hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, yana cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu.
وهم لكم عدو لك أنفسي وما كنت
So kun ga daidai magana ce akan ilimi. A wani gurin kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara cewa al-ulama warasatul anbiya. Kun ga dai magana ake akan ilimi. So saboda haka yan uwa masu albarka, shi yasa muka ga ya dace a ce mun yi bayanin wannan sirri mai albarka insha Allahu ta'ala.
هذا القرآن للناس ونهى الناس أن يؤمنوا إذ
A wannan sirri ranan Alhamis ake so ka fara shi.
الأولين أو يأتوا نرسل المرسلين إلا
Za ka yi rubutunka ranar Alhamis, ko da rana ko da yamma ko da daddare.
واتخذوا آيات
A wannan ayar gata nan a saman hatimin mai albarka, ita za ka rubuta 111. In kuka duba daga ƙarshen ta mun zana ɗaya ɗaya guda uku, ya zama 111 kenan bayan ayar.
وإن تدعوا
Ma'ana ita ayar ita za a rubuta 111. Wa allamaka ma lam takun ta'lamun wa kana fadlullahi alayka azima, ita za ka rubuta 111. Shi kuma khatimin sai ka rubuta shi ƙafa bakwai, sai ka wanke, amma ba da kowane irin ruwa ba, sai dai a bisa larura idan baka san ruwan mazauni ba, da ruwan mazauni ake wankewa.
حتى هذا نسبا قال أرأيتم
E, da ruwan mazauni ake wankewa.
وما أنزل
Idan aka wanke da ruwan mazauni, in kuma babu ruwan mazauni sai ka samu ruwan zamzam.
نبغي فارتد على آثاره
E, sai ka samu ruwan zamzam ko ma'uwardi ko kuma ruwa na sama wanda bai taɓa ƙasa ba.
من عندنا
Misali, ka sa abin tarar ruwanka a fili haka, fili inda ba ya zubo ne ta kan kwano ka tare shi ko ta wani abu ka tare shi ba, a fili za ka ajiye shi. Idan ruwan ya zuba a ciki, to za ka iya wankewa da shi, ko waɗannan sauran ruwayen da aka yi magana, ruwan mazauni ko ma'uwardi ko kuma zamzam insha Allahu ta'ala, ko wannan ruwan saman.
فلا تسأل وهو أن يذيبوا ما فراق بيني وبين
Ruwan rijiyan kan gaskiya ba a cika yi da shi ba, amma a bisa larura idan babu waɗannan ruwayen guda huɗu sai ka yi da ruwan rijiya.
لهم في الأرض
Kuma ita ma rijiyar da baya ƙarewa. To idan ka yi sai ka wanke, sai ka zuba wannan zuma taka, zuman faran saƙa ake so a samu. Eh, farar saƙa ake so a samu. To idan ka zuba ta sai ka sha, haka za ka yi tsawon sati ɗaya kana yi. Za ka rinƙa rubuta wa allamaka ma lam takun ta'lamun wa kana fadlullahi alayka azima, ƙafa 111, hatimin bakwai. Haka za ka yi kullum har zuwa tsawon sati ɗaya. To in Allah ya soya da alfarma annabi da alƙur'ani, in dai karatu ne na alƙur'ani ko kuma na zamani, ma'ana na boko, to insha Allahu ta'ala za ka yi mamaki yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai hore maka ka zama mai cikakken ilimi. E, da ilimi na addini kowane iri da ka sani, irin ɓangaren fikihu da kuma ɓangaren alƙur'ani, to sai ka samu wadatacce alfarma annabi da alƙur'ani. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, kamar da yadda kuka san nambobin namban mu ta WhatsApp, duk da za ku ga a yanzu ba mu cika sa su sosai ba, saboda mun san mafi yawancin mutane suna da nambobin. So amma za ka iya duba description na cikin wannan sirrin, akwai a na ƙasan wannan bidiyon akwai link na group na WhatsApp. Ka iya biyo mu ta nan ko Facebook ko Telegram saboda tambaya insha Allahu ta'ala. In kuma kana da namban, ka iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Duk da gata nan dai mun sa ta a baya kafin zuwan hatimin kenan. A gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.